Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan a fara fita bakin akwatu, 'yan siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A yayin da ya rage kwanaki kaɗan 'yan Najeriya su fara fita bakin akwatu, tuni dai 'yan siyasa ke ci gaba da bayyana manufofi, wanda hakan ta sanya muka jiyo Sharfaddini Kantin Kwari na kira ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP da ya zo domin mara baya ga Alhaji Atiku Abubakar.
Mutane su sani cewa mu tsakaninmu da Kwankwaso a'a ba ƙiyayya ba ce, faɗakarwa ce muke gaya wa al'umma cewa ƙuri'arsa ba za ta je inda ake buƙata ba. Babban dalili a wannan maganar ita ce, shi Obasanjo muna zargi shi yake angiza mutanen nan biyu suke takara da Kwankwaso da Peter Obi. Nan Kwankwaso ya rage ƙuri'ar Arewa, can Peter Obi ya rage ƙuri'ar Inyamurai, saboda ɗan uwansa bai rabe Tinubu ya samu damar da zai hau kan shugaban ƙasa. Shi yasa muke gaya wa al'umma mu yi hankali kar mu asarar ƙuri'ar mu. Yau ba yadda za a yi kai takarar shugaban ƙasa ba ka zaga jihohi 36, mun ga ka je kowace jiha ka buɗe stadium, dubban mutane sun fito sun tare ka. Ba a takarar shugaban ƙasa da jiha ɗaya ko biyu. Magana ce ta gaskiya, daga ƙinta sai ɓata. Shi yasa muke gaya wa al'umma a fito a zaɓi mai girma Atiku Abubakar a wannan yanayin da muke ciki, talauci, kuncin rayuwa. Mai girma Atiku Abubakar ya ce zai buɗe boda, iya boda in aka buɗe duk kasuwancin arewa sai ya canja.
Ba wai ga Sharfaddini Kantin Kwari ba, shi ma dai Abubakar Jaja shigowa ya da tallata ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta PDP Alhaji Atiku Abubakar.
Jagorar juyin juya hali Hajiya Naja'atu ta yi kira ga duk ɗan dangwale na jihar Kano baki ɗayan mu mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar shine mafitar mu, shine wanda zai buɗe boda, shine wanda zai saki ƙananan hukumomi, shine zai kula da jami'o'in mu wanda sai da suka yi wata 8 babu aiki, babu komai abin da ake yi. Don haka muna roƙon duk ɗan dangwale na jihar Kano, yadda mama ta bada wannan umarni, a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar shine amsa.
Wani sai ce wai matsalar 'yan Najeriya ko kuma 'yan Arewa shine kawai rufe boda?
Ai duk abin da zai sa mutane su samu sauƙin rayuwa shine kaya za su sauko fa in an buɗe bodan nan, shine za a rage bandits ɗin nan da ake ba dare ba rana domin mutane su samu aikin yi. Kuma tana kira da duk sanatocin nan guda uku, Kawu Sumaila a yi shi, Rufa'i Sani Hanga a yi shi, mai girma Abdullahi Baffa Bichi mutumin kirki a yi shi. Baffa san da ya samu dama ya yi amfani da ita, ya yi gine-gine a jami'o'i, duk ofar da kaga Barau ya fara a shekara 4 da shi da Goro, Baffa Bichi ne ya ba su. Mu sojojin Rasha ne haka Hajiya Naja'atu ta gaya mana, duk mutumin kirki shi.
Abubakar Jaja kenan na jam'iyyar PDP. Ita ma dai Anta Hadiza mai kitson Ibra shigowa ta tare da kira ga al'umma wajen mara baya ga jam'iyyar NNPP.
Mu kula mu lura ka abi mu ana ba mu 1000 2000 a ƙwace mana yancin mu, don kuri'a mu ita ce yancin mu, zaɓo wa kanmu mafita ita ce jam'iyyar NNPP ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina kira ga Ibrahim Sha'aban, dan Allah dan Annabi kai wa Allah kamar yadda muka yi Kwankwaso kiran ya dawo ya tsaya mana takara, ka da ku haɗe nagari na kowa, ku zaɓa mana yancin mu nagari da nagari, don muna cikin yanayi gaskiya muna buƙatar canji. Ni ba 'yan siyasa bace ba, cancanta da ganin ya kamata mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shekarar mu 16 muna cikin wahala, to muna buƙatar mu canja jam'iyya, mu canja ɗan takara, sabuwar jam'iyya, sabon ɗan takara, sabon hali, dan halin Kwankwaso mai kyau ne, dan haka shi mai kyau baya taɓa tsufa ko kuma insha Allah shi zai ci, shi zamu dangwala ƙuri'a mu, dan muna buƙatar canji. Dan gaskiya in ba a yi canji a Najeriya to fa mu mata iyayen marayu muna cikin yanayi, mu za mu yi canji da kanmu.
Anti Hadiza kenan mai kitson Ibra, wadda fitar take da wuya muka jiyo Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, na kira wajen mara baya ga jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa ƙananan hukumomi.
Na kira ga masoya da magoya baya, 'yan uwa da abokan arziki da dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da mu fito ranar 25 ga watan nan mu kaɗa wa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya ƙuri'unmu shugaban ƙasa, sanata da ɗan majalisar tarayya. Amanar da kuka bani har karo na uku a Jere kun ga ayyuka na ci gaba da muka kawo wannan karamar hukuma tamu. Da wannan nake roƙon al'umma da mu fito kwai da kwarkwata mu zaɓi jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, wanda yin hakan shine zai ba mu dama mu shiga a dama da mu mu sake kawo muku al'amuran ci gaba da na raya ƙasa. Ɗan takararmu na shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Ahmad Bola Tinubu, da mataimakinsa Kashin Satima, su ne mutanen da suka dace da yanayin da Najeriya take ciki a halin yanzu, kuma zaɓen su shine zaɓen da zai sa al'umma su samu sauƙi da sauyi daga cikin wannan hali da suke ciki. Waɗannan mutane sun yi a baya, mun gani, al'ummar garin Legas da al'ummar jihar Maiduguri dukkanin su shaida ne a bisa irin inganci na waɗannan mutane don ɗora Najeriya kan tafarki mai ɗorewa.
Ba wai ga Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo ba, shi ma ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano, wato Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, an jiyo shi na gudanar da wasu jawabai a ƙaramar hukumar Ungwaggo.
Ranar 25 ga wannan watan a fito da wuri da sassafe, a zo a kafa, a tsare, a zaɓi APC. A wannan ranar a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan an zo zaɓen sanata, a zaɓi. Idan kin zo zaɓe baki gane ba, ki zaɓi tsintsiya gaba ɗaya. Tsintsiya sak. Idan an zo zaɓen ɗan majalisar tarayya, me za a ce? Wannan waken ba ƙwari a ci. Ɗan majalisar jiha, to ga Badaru. Da kunnan kuma za a zaɓi Gawuna da Garo.
Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kenan, ɗan takarar sanata a tsakiyar Kano. To amma Yakubu ɗan Gawan Jingau ya shigo ne da yaba wa wani guda da ke tallafar tafiyar Alhaji Atiku Abubakar.
Godiya ga mai girma Profesa Hafiz Abubakar, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, irin tiritiri da ike akan tafiyar Atiku Okowa. Profesa Hafiz Abubakar, ba abin da al'ummar jihar Kano za su ce ma sai dai godiya, kuma alfarmar Sayyidina Rasulullahi, hanyar da kake dora mu muna kanta. Duk da na ji wani shugaban ko da tsiya ko da tsiya tsiya yana wa Profesa habaici, yana profesan kayan abinci. Allah mun gode ma, yau ko profesoshin dokuna aka samu ya kamata a karrama su, a mutunta su, domin duk wanda ka ji an ce ma profesa zuwa iya zauna aji yayi karatu, kuma profesa ya koyar da ɗaliban da shi kansa bai san adadin su ba, sabanin na yanzu sai dai su koyar da wasu ɗabi'u daban wanda ba ma fatan su.
Batu ake na cewar an jiyo shi yana cewa a sama zai Atiku, a ƙasa zai yi Abba Gida Gida.
Ai mu maganar da muke, duk abin da profesa ya zo da shi muna tare da shi dubu bisa dubu. Duk wanda ya ce ayi ayi. Ai mu burin mu mu kawar da ko da tsiya ko da tsiya tsiya a karamar hukumar Gwale da jihar Kano. Kuma ina kiran yan karamar hukumar Gwale su kiyayi zaɓen Lawan Kyankyan. Alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, Lawan Kyankyan ba zai samu nasara a karamar hukumar Gwale ba. Duk wanda Allah ya kaddara, ai mu biyayya Ai mu da Lawan Kyankyan ba shi ba karamar hukumar Gwale.
mu. Ko da Lawan Kyankyan din.
Yakubu ɗan Gawan Jingau kenan na jam'iyyar PDP. A jam'iyyar NNPP kuwa, Yusuf Bosho Sharaɗa ya shigo da ganin baikin gwamnonin ƙasar nan game da ƙalubalantar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Wannan tsarin da ka ɗauko tsari ne na gaskiya, wannan tsarin da ka ɗauko shi ake so, dimokuraɗiyya sadaranta da yardar Allah wannan shekarar 2023 sai an yi free and fair election a Najeriya da ma jihar Kano.
A baya fa an ji fa kuna kalubalantar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yanzu kuma gashi kuna alakanta.
Ai magana ce ta gaskiya, yau ga mutanen nan tun kan aje ko ina jikin ku ya fara karya, shi yasa muke gaya muku ku fito ku taimaki mutane, ku taimaki al'umma. Dan haka 2023 lalle da izinin Allah Abba za a yi a jihar Kano, a Najeriya sai Kwankwaso ya kawo ta da yardar Allah. Baffa Bichi kai ne dan takar sata, shi yasa muke godewa Allah, muke gode al'ummar Kabo yanda kuka tsaya kuka taimaki wannan tsarin, musamman Alhaji Ibrahim Garo Shoni Kan yanda ya tsaya ko ina tallan Abba ake, Abba ake yi. Dan haka muna mai gaya muku da yardar Allah wayannan mutanen sai kun faɗi. Ai idan ana magana aiki, idan ka ɗauka Baffa, Baffa shi ya aiki, Baffa ya gina ɗan adam, Baffa duk wata university da kake gani Baffa shi ya aiki.
Yusuf Bosho Sharaɗa kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga wasu jawabai da muka jiyo ambasada Aisha Abdulkadir Nayi yayin wani tallafi da ƙungiyar WAIF ta baiwa mata.
Ƙuri'o'inku da za ku jefa ma ɗan takarar shugaban ƙasarmu Alhaji Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma a jihar Kano muna roƙon ƙuri'unku da ku jefa wa ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wato Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna. To a taƙaice ga wayanda ba su san waɗannan ƙungiya ba, sababbin membobinmu, wannan ƙungiya ce wadda take so ta ƙwato 'yancin mata a Najeriya baki ɗaya. Wannan ƙungiya inda kuka ganta ba a jihar Kano ta tsaya ba, duka jihohin Arewa 18 ko ina akwai wannan ƙungiya ta WIFE. In Allah ya yarda kowace mace za ta zama da mai aure da mara aure, ba sai kun je kun yi murya a gurin maza ba.
Kammala.
Jawabin ambasada Aisha Abdulkadir ke da wuya muka jo Honorable Baffa Babba Dan Agundi na nasa jawabin.
Muna gode wa ambasada Aisha bisa irin wannan ƙoƙari da take yi na tallafawa mutane, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da bata iko ta ci gaba da irin wannan taimako. Kamar yadda ta faɗa, abin sha'awa ne mutum tun daga ƙullar ruwa, wallahi ko ni ta burge ni, tun daga ƙullar ruwa ka koma ƙulla zoɓa rodo. Idan mata sun daure da irin wannan, mata abubuwan da suke da albarka komai kankantarsa, kuma take irin wannan hidima da aljihunta, gaskiya wajibi ne mu gode miki, mu yi alfahari da ke a cikin wannan jam'iyya tamu. Taimako daga ɓangaren mata irin wanda suka yi ƙoƙari suka samu wani abu. Akwai ƙungiyoyi na lauyoyi su ma da suka yi wa kansu balantiya, suke wa jam'iyyar APC hidima iri-iri.
Honorable Baffa Babba Dan Agundi kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Abdulrahman Lamuna a koke shigowa ya da tallata jam'iyyar ta APC.
To wannan saƙo ne na kwamishina na information. 'Yan jihar Kano mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu, sannan mu zaɓi sanatocin mu, mu zaɓi 'yan majalisun mu, saboda a jihar Kano APC ake. Wannan abubuwan da ke faruwa ra'ayin Buhari ne.
Amma shi Buhari dan wace jam'iyya ne?
Dan APC ne, amma kowa ya riga ya san wannan ra'ayinsa ne, amma magana ake
jam'iyyar da ake ganin shi da kansa shi ya kawo ta.
Dan Allah ka bar wannan magana. Magana ake, muna kira da 'yan jihar Kano a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, a zaɓi sanatoci, a zaɓi 'yan majalisu, saboda idan ka ɗauka, in ka ɗauko Atiku lokacin da ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa ba abin da ya yi a jihar Kano, a jihar sa. Idan ka ɗauko Rabi'u Musa Kwankwaso ba abin da ya yi.
Abdulrahman Lamuna a koke kenan. Muleka ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo Baba Gora Hausawar Dan Maliki na kira ga al'ummar yankin da su mara baya ga ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar ta Kumbotso a jam'iyyar NNPP.
Dan Allah dan Annabi ku fito kwanku da matanku, kowanne ya fito akan ya dangwala Idris dan Kawu. Wannan ɗan majalisar dan Bakara, in Allah ya yarda ba za ka koma mulkin ƙaramar hukumar Kumbotso ba, dan mu mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso ka ihe mu. Mu in Allah ya yarda akwai ƙaramar hukumar Kumbotso wannan karan he ka je ƙasa. Ba aiki a Kumbotso, ba wani aikin ci gaba. Ina kira ga 'yan Kumbotso, saboda haka kowa ya fito kwanmu da matanmu da 'ya'yanmu a dangwalawa Idris dan Kawu. Dan majalisar jiha Alhaji Mudansir Ibrahim, in Allah ya yarda he ka maimaita ta. Wannan abokin ɗan takarar taka wanda ya zo nan ya dawo ya ce zai nemi kujerar ciyaman fa ya riƙe, saboda haka in Allah ya da Mudarsin shine zai maimaita. Kuma ina godiya ga dajirtattun mutane irin su Ali Musa dan Maliki Haduwo kan aiki. Ubangiji Allah ya ƙara ma ƙwarin gwiwa abin da kake na game da wannan tsarin Kwankwasiya. Akwai DG Alhaji Nafi'u, Alhaji Nafi'u abin da kake yi kai ma a cikin wannan tsari na Kwankwasiya gaba ɗaya all Kano State kai da Najeriya. Alhaji Nafi'u abin da kake gaskiya mutanen Kwankwasiya suna jin daɗi. Alhaji Nafi'u Allah ya mara maka baya.
Baba Gora Hausawar Dan Maliki kenan, wanda a ƙaramar hukumar Gwale kuwa Muzammile Ibrahim Lulu muka jiyo na godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar bisa yadda suka tarbi ɗan takarar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf.
Mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf ɗan Yusufa ya zo ƙaramar hukumarsa ta Gwale, an nuna masa karamci, an nuna masa ƙauna, ya nuna wa duniya ƙaramar hukumar Gwale tasa ce, ƙaramar hukumar Gwale ta Abba Kabir Yusuf ce. Jama'a sun fito sun yi oyoyo, sun tari Garba Ibrahim ɗinsu, sun tari dukkanin manya-manyan bakinmu da sanatocinmu da ɗan majalisar jihar, ɗan majalisar tarayya da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. 'Yan Gwale sun nuna karamci, 'yan Gwale sun nuna ƙauna, sun tabbatar cewar ranar zaɓe suke jira su kaɗa wa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su kaɗa Garba Ibrahim Disu, Bafaranshe, bawan Allah, Karimi, waliyin Allah. Sun fito sun tari mai girma Abdullahi Zubairu Aife mai imani, ciyaman Kano Santarar. Yau 'yan ƙaramar hukumar Gwale, mai girma Abdullahi Zubairu Aife mai imani ya ce a miƙa bangajiya ga dukkanin ilahirin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da mutanen da suka shigo suka cincirando suka tari Excellency Abba Kabir Yusuf. Muna miƙa godiya, muna miƙa bangajiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya.
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai muka ji wa Abba na Annabi da ya ba wa ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar ta Gwale.
Tun da aka kafa ƙaramar hukumar Gwale ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya ko na jiha ko wani sanata da ike wakiltar Kano Santaral da iwa ƙaramar hukumar Gwale titi ko guda ɗaya ba, sai zuwan Lawan Kyankyan ya yi wa ƙaramar hukumar Gwale titina guda uku, ya ɗauki ma'aikata aiki, ya sama musu immigration, civil defense, sojoji da 'yan sanda, aikin kamfanin duka an sama wa mutane, an raba musu empowerment na kwamfutoci, injinan taliya Lawan Kyankyan, tallafi ga masu shayi, masu gyaran takalmi, masu soya awara. Mutane da yawa sun samu tallafin Lawan Kyankyan zuwansa ƙaramar hukumar Gwale wakilcin shekara 4 kawai da yi. Idan aka ƙara ba Lawan Kyankyan dama, wallahi abin da zai yi sai ya wuce yadda kuke tunani. Yanzu ka duba ɓangaren addini yadda Lawan Kyankyan ya taimaka, fannin boko ya taimaka. Lokacin da Aka faɗi jarabawa, Lawan Kyankyan haka ya samu matasan da suka faɗi ya riƙa biya musu kuɗin jarabawa domin su koma.
Abba na Annabi daga jam'iyyar APC, shi ma da ya Basire Idris Richman daga yankin ƙaramar hukumar Madobi, shigowa ya da kira wajen mara baya ga jam'iyyar ta APC.
To ina kira ga dukkanin kafitanin matasa 'yan uwana da abokanan arzika ma da ranar zaɓe idan Allah ya kai mu a fito a zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Musa Ilyasu da AA Zaura domin abubuwa ne masu fa'ida. Ni dai ina kira dai ga dukkanin 'yan uwa da abokanan arziki na kusa da na nesa. Mutum ake yanzu ba wai jam'iyya ba. Ni dai ina da kira ga matasa ga dukkanin kuma sauran mutane wanda dai ya cancanta mai katin zaɓe kenan. Da su fito ranar zaɓe a zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Musa Ilyasu da AA Zaura. Musa Ilyasu ba ɓoye bane a ƙaramar hukumar Madobi amma cikin ƙauyukanta domin yayi ya kuma yi kuma ya raba abubuwa na hawa gami da kekuna da babura da kuma sauran alherika da iri-iri. To wannan abu ba ɓoye bane ga duk wanda ya san Musa Ilyasu Kwankwaso.
Basero Idris Richman kenan, wanda a ƙaramar hukumar Tarauni ma dai mun jiyo Umara gyaɗi-gyaɗi na faɗin yanzu haka za su gudanar da jam'iyyar ta APC tun daga sama har ƙasa.
A madadin mai girma Comrade Muhammad Jibrin Meku na jam'iyyar NNPP wanda ya koma ADP, wanda dai mutum ne dai ɗan siyasa a cikin ƙaramar hukumar Tarauni wanda ya kula da al'umma, yana taɓa kowanne ɓangare cikin mazaɓunmu guda 10, yana da daraja, yana da mutunci. Ya neme na mun zo an zauna an yi maganganu na fahimta kasancewar jam'iyyar tunda Allah ya sa ya dawo cikin jam'iyyar mu ta APC, kuma shi ya san darajar al'umma kuma bai taɓa riƙe mulki ba a cikin ƙaramar hukumar Tarauni, amma al'ummar da yake jan ragwamarsu a cikin ƙaramar hukumar Tarauni Allah kaɗai shi ya barwa kansa sani. Ya neme mu mun zauna an samu maslaha tsakanina da Comrade Hafiz Ibrahim Kawu. Muna kira ga al'umma na ƙaramar hukumar Tarauni da al'umma waɗanda suke son mu, waɗanda suke ƙaunar mu, su yi haƙuri su mai da wukar da duk shugabanci da muke da sunan mazaɓu guda 10 da duk waɗanda muka gabatar da komai, tunda dama ita ce kujerar da muka samu matsala da ita. To muna kira ga al'umma a yi haƙuri mu zo a zo a ga an yi APC daga sama har ƙasa. Kuma makiya da magauta waɗanda kuka shiga kuka lalata abubuwa, to Allah ya kawo sanadi an zo an samu matsala.
To amma Umara gyaɗi-gyaɗi na bayyana hakan ne a gabar da muka ji waɗan takarar sanatan kudancin wannan jiha Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila na gudanar da wasu jawabai yayin ziyarar yaƙin neman zaɓe a ƙaramar hukumar Doguwa.
Bana so mu yi magana doguwa, dan a doguwa muke. Nasihar da zan muku shine shi shugabanci ko wakilci abu uku yake nema: ya janyo wa mutane arziki ko ya tunkuɗe musu ɓarna. Ba shi da abin yi a zubar da jinin mutane, a ɗauran mutane. To ga aya guda ɗaya da ita zan rufe, kusan abu bakwai Allah ya tanada. Wallahi ba mulki ba kowaye kai ya zama da buri da burgewarka dan ka dawwama a mulki baka ƙi rasa kowa ba kana munna wane ya mutu. Wallahi a wa'annan abubuwan la'anar Allah da fushi da Allah zai yi da kai, ba za ka ji zafin abun ba sai ka bar mulkin.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kenan na jam'iyyar NNPP. She kuwa Comrade Awwal Yahaya Dorayi jiyo shi muka yi na tallata ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Talakawa sun ce sun ƙi wayan ba wani da zai hana su zaɓen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a shekara ta 2023 nan. Kanin 'yan takarkarin nan na jam'iyyu babu wanda ya kai shi cancanta ya jagoranci al'umma, saboda cancantarsa ce ta jawo duk gwamnonin da muka yi na baya guda uku nan 'yan baiwa, duk wanda ya zo a tenuwar mulkinsa sai ya yi tafiya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tun da kan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har izuwa Malam Ibrahim Shekarau har izuwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kowa sai da ya tafi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya bashi matsayi a harkar siyasarsa, ba don komai ba sai don saboda daraja da wata albarka da take tattare da rayuwar bawan Allah nan. Asalin nasararsa ta samo asali ne daga addu'a iyaye, saboda an rabu da iyaye lafiya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba abin da mu ce Allah sai godiya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mafita kuma shine amsa.
To amma Comrade Awwal Yahaya Dorayi na bayyana hakan ne a gabar da muka jiyo Bashir Salisu Gwangwazo na gudanar da wasu jawabai yayin mika tallafin sallamar Gawuna a unguwar Gwangwazo.
Yau ga mu a wannan unguwa mai albarka ta unguwar Gwangwazo, lokon Shamakawa, Madarasatul Muhabbatul Mustafa Islamiyya Gwangwazo. Yau ga mu a wannan makaranta don kawo mata tagomashi tare da tallafi na abin zama da ake saba bayarwa na sallamar Gawuna, wanda ake mai ikirari da Islamiyya Salamu Alaikum, a wannan lokaci da yake tunkaro mu na zaɓen 2023. Sako makokon da Honorable Bashir Abubakar Sagagi ibamu mu kawo wannan makaranta mai albarka, da fatan za a yi aiki da waɗannan kaya ta hanyar da ya dace. Allah ya ba ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano.
Kammala jawabin Bashir Salisu Gwangwazo ke da wuya sai muka jo Malam Kabiru Baharu na jawabin godiya.
Kamar yadda bayani ya gabata, wannan sako na tabarmi na zama da ake rarrabawa a makarantu gashi ya iso mana makarantar mu ta Mahabbatu ta Lokon Shamakawa. Muna fatan alkhairi, muna addu'a ta Allah saka da alkhairi, abinda kuma aka sa a gaba Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya shige gaba, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Malam Kabiru Bahari kenan daga yankin karamar hukumar birni. Muleka arewacin wannan jiha inda muka jo Adamu Abdullahi Karkasara na gudanar da wasu jawabai yayin mika tallafi ga asibitin karamar hukumar Kabo.
Mai girma Sanata Barau Jibrin, a madadin babban daraktan sa Shitu Madaki Kunci, wanda ni Adamu Abdullahi Karkasara na wakilta, wanda nake jagorantar 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin, muka kawo wannan magunguna wannan babban asibiti na garin Kabo, wanda na tabbata wannan ba shine karo na ɗaya ba mai girma sanata ya turo da wakilci kala-kala domin samar da ayyukan alkhairi a cikin wannan asibiti, wanda ya shafi magunguna da dukkanin wasu al'amura wanda za su taimaka wajen haɓakar wannan asibiti. To alhamdulillahi, wannan rana rana ce wacce ta zame mana abin mu gode wa Allah, wanda sanata ya saba wannan aikin ba ma ƙaramar hukumar Kabo ba, dukkanin wannan yanki namu na Kano ta Arewa.
Kammala jawabin Adamu Abdullahi Karkasara ke da wuya muka jo Mika'il Garba na jawabin godiya.
Ni ne storekeeper na Kabo General Hospital. A madadin shugaban wannan asibiti Dr. Imrana, na wakilce su saboda sun riga sun tashi aiki, amma ga kaya da sanata distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya ya kawo wannan asibiti domin ya taimakawa al'ummar wannan asibiti mai albarka na Kabo. Ba abin da zamu ce da wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah abin da yake nema Allah ya tabbatar masa da shi. Mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara buɗa mana gaba ɗaya.
Mika'il Garba kenan daga yankin arewacin wannan jiha, wanda fitarsa ke da wuya muka jo Tasi'u Sani ɗan Hajiya na kira ga al'umma wajen mara baya ga jam'iyyar ta APC.
Kira ga al'ummar Najeriya, al'ummar Kano, al'ummar Kano ta Arewa, ku fito ku zaɓi jam'iyyar APC, ku zaɓi Sanata Barau Jibrin Maliya domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi da yake muku da na jin kai da tallafawa al'umma, mata da maza, manya da yara. Irin abubuwan alkhairin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi a Kano ta Arewa, ban ga wani ɗan takara da zai zo ya bugi ƙirji ya ce zai takara da Sanata Barau Jibrin ba. Waɗanda suka samu dama a gwamnatin tarayya ba abin da suka tsinana wa al'ummar Kano ta Arewa. A jiharsu, a lokal gamman ɗinsu, babu mai gadi ɗaya da suka ɗauka, wai har su za su fito su ce za su ja da Sanata Barau Jibrin, wanda ya ebi ma'aikata, ya ba wa yara ofa, ya gina jami'o'i, ya gyara damdam, ya ba da takin noma, ya ba da keken ɗinki, ya ba da firinji, ya tallafa wa al'umma, ya buɗe asibitoci da makarantu. Irin wannan ake so mai girma Sanata Barau Jibrin zai ɗora. Shi isa nake jan hankalin al'ummar Kano ta Arewa, ku fito ku zaɓi Sanata Barau Jibrin Mali.
Tasi'u Sani ɗan Hajiya kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo ne tare da miƙa wani sako a madadin kwamishinan yaɗa labarai.
Kwamaret Muhammad Garba, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale. Abba, ya bani umarni a gaya wa mutanen APC, Gandujiya, Gawuna da Garo, gaba ɗayanmu mi APC daga sama har ƙasa.
Baba.
Mu zaɓi Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, mu zaɓi Nasiru Gawuna da Garo su zama gwamna da mataimaki, mu zaɓi sanatoci na Najeriya gaba ɗaya, musamman Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba. Sannan mu zaɓi 'yan majalisun tarayya gaba ɗaya, musamman Musa Iliyasu da Hamisu Ibrahim Cidari, gaba ɗaya mu zaɓe su, mu zaɓi 'yan majalisun jiha guda 40 mai wa hingin jam'iyyu. Shell wannan saƙo ne daga Kwamared Muhammad Garba, damuna baki mugunta.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, wanda a ƙaramar hukumar Dalama dai haka abin yake, domin kuwa wakilin yankin Honorable Babangida Alasan Yakudima aka jiyo na miƙa wani tallafi ga jami'an tsaron wannan yanki.
Za mu fara da raba motoci ga jami'an tsaronmu na ƙaramar hukumar Dala. Akwai motoci da suke a zuba a nan wajen wanda za mu raba jami'an tsaro domin inganta tsaro da tsara lafiyar iyayenmu mata. Alhamdulillah, akwai mota guda ɗaya wanda muka ba ƙungiyar mahaddata Ta ƙasa. Wanda suna za su sauke ta a wannan waje da yardar Allah. Akwai mota wadda za mu ba guda ɗaya ta Dala Division, ɗaya Bacira Division, ɗaya a Jakar Division. Akwai ta 'yan Civil Defense namu na Dala, akwai ta 'yan Vigilante, akwai kuma ta 'yan Hisba, sannan akwai ta 'yan Quranic Reciters Association. Motoci bakwai za mu ba da su a wannan waje da yardar Allah.
Honorable Babangida Alasan Yakudima kenan, ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Dala.
Muleka jam'iyyar PRP, inda Honorable Bashir Awwal Salisu ya shigo da wani saƙo.
Ɗan takarar majalisar tarayya Tudun Wada da Doguwa, a madadin dukkanin shugabannin jam'iyya na PRP, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, Ɗawisu Volunteers mutum 20,000, Ɗawisu Mobilization mutum 10,000, Ɗawisu Door to Door mutum 10,000, PRP My Choice mutum 10,000, da dukkanin dattijan da suke cikin wannan jam'iyya, mun yanke shawara a kujerar Kano ta Kudu sanata za mu zaɓi Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila domin kawo wannan yanki namu ci gaba. Sakamakon mu jam'iyyar PRP ba mu da ɗan takarar sanata a wannan yankin, domin an tsaida mutumin da muka ga tabbatar ya cancanta a wannan yankin. Muna kira ga al'umma su zo su zaɓi Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a sanata, sannan su zaɓi jam'iyyar PRP a sauran kujeru.
Honorable Bashir Awwal Salisu kenan na jam'iyyar PRP.
Wanda kuma gabanin mai sallama, muna sanar da masu sauraron mu cewa a wannan Alhamis za mu gabatar da wannan shiri na Hangen Dala ne da misalin ƙarfe 6 na yamma. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.